Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon wato guje mata. Ƙwarya sai da wanki, ƙwarya sai da wanki. Akwai cututtuka da suke samun maza su samu mata. Wannan rigar da na sa fara ce, duk inda ne kwana 2 a jikina duk sai in ji ta dame ni, sai na yi me, sai an wanke an goge sannan zan sa. To kaddara ma ba fara ba ce, kala ce. Duk inda ce kwana 2 a jikinka saboda da zufa da shiga cikin mutane da ƙura, ko bata nuna datti a jikinta ba sai ka ji kayan yana tsami, sai an yi me, sai an wanke. To haka cikin ɗan adam yake. Yanzu kai da kake kallo na tsakaninka da Allah, ke da kike kallo na tsakaninki da Allah, yau sharaban da ki sha maganin wankin ciki haka nan hakan nan lafiya kalau ki ce kai yau ne bari samu maganin da zan ɗauraye ciki na, ko ka bari ka samu maganin da zai ɗauraye cikin. Ba ma magani. Idan ka ga malam Bahaushe zai magani sai ya ji ata, eh ta ma ya ji ata ta malam Bahaushe, sai ya ci kwakwa tukunna za ka ya fara akar makallahu, wallahi tallahi in na dan je gurin ga abin ga, sai ka ga mutum yana dan sauran abin ga, wallahi tallahi, ko kuma mutum daga ya abin nan sau ɗaya, wallahi tallahi, ko kuma ya ga mutum yana maka dan dabara dabara yana gilu da kai, sai ka ce ka dangare. In mace ce kuma, wallahi malam, wallahi sha'awar nan ɗaukiya take, kuma wallahi malam ni gashi ina son mai gidan nan, wallahi gashi kamar alamun magani nake zai ƙaro aure, dan ni gani nake ma abin da yake min wallahi kamar da biyu yake min, wane ne wane ne. Ba ma treatment, ba ma rigakafi, ba ma magani, sai mun ji ciwo zai karmu. To ya uwa, riƙa ɗaure ciki duk bayan sati 2 sati 3 a samu magani, ga yanan zan faɗa, a riƙa haɗawa, zai wanke miki maraki, zai wanke maka maraka, zai wanke maka ƙodarka, zai wanke miki ƙodarki, duk wani dattin ciki zai fitar da shi. Sannan ga mu da ɗan banzan kwaɗayin tsiya, akwai mu da kwaɗayi, akwai mu da kwaɗayi, ga mu da kwaɗayi. In ka je gidajenmu, musamman gidan akwai damshi-damshi, za ga an ci farfesun kai, farfesun kifi, farfesun ƙoda, farfesun kaza, a yi haɗin salad, a sha miyar dage-dage, a haɗa chips da ƙwai, a sha shayi da bambita. Ba wai an ce ka a ji daɗin ba, a yi miyar jajjage. Idan kuma irin mu ne 'yan ƙauye, idan an fito aka game wato ƙosai, a ci ƙosai, a ci dankalin turawa, a ci doya da ƙwai, a ci zogale. In mai gyaɗa za ta wuce yaki, idan mai soyayya kaza ta fito da yamma ba da ƙirji, idan waye, ai ta ci, ai ta ci gyaɗa waye, amma ba ma wanke cikin mu. To ga wani magani zan ba da, ka riƙa haɗa shi duk bayan sati 2, ki riƙa haɗa shi duk bayan sati 2, zai wanke mara, zai wanke ciki, za a samu abin da ake so. Sai a ɗauko abin rubutu, dan kar wani ya kira ni ya ce ai ƙarami me ma ka ce za a haɗa da wa da me da me da me. Na farko za a samu rabin ƙaramin cokali garin kanumfari, rabin ƙaramin cokali. Sai ki samu kofi ko ka samu kofi sai ka zuba ɗaya. A samu garin citta rabin ƙaramin cokali, garin citta rabin ƙaramin cokali a haɗa. Garin cinnamon, me kuke kiran shi da Hausa? Cinnamon, me sunan shi? Wallahi na manta. Cinnamon ba kurkur ba, girfa ko? Eh, cinnamon a samu shi ma rabi a haɗa. Abu uku kowanne rabi rabi, garin kanumfari, garin citta, garin cinnamon, rabin ƙaramin cokali, sai a haɗa. A samu lemun tsami ƙwara ɗaya.
Sai a yanka shi, sai a matse shi gaba ɗaya a cikin wannan garurruka guda uku. To idan aka gare, za a kwakwaɓa shi, za ku ga ya kitif kitif. Sai ki ajiye gefe, sai ka ajiye gefe. Sai a samu kofi, a samu tafasasshen ruwa kofi ɗaya. Sai a ɗauko wannan abin da aka kwaɓa, sai a juye shi cikin wannan tafasasshen ruwan. So aka tafasa shi aka ajiye, za a rufe shi minti 10, sai a tace. In an tashi za a sha shi da ɗan ɗumi. Ki riƙa yin wannan bayan kin ci abinci da daddare. Kullum sau ɗaya za a yi. Insha Allahu duk wani datti da yake cikinki, duk wani datti da yake cikin kan Allah da sai kun rabu da shi. Za a ji wasai, a ji garau, kuma a ci gaba da ibada Allah. Mu je zuwa, Allah ya ba ku ikon haɗawa. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.